Assalamu alaikum, barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. Wato a yanzu bayan mun gama nuna muku yadda ake yanka wannan abun, yanzu za mu koya muku yadda ake ɗinkawa. Kamar yadda kuke kallo, wannan abun mun ce za mu yi 12 pieces ne. To yanzu ga su nan na gama yanka 12 pieces da lining ɗin kowanne, kuma sannan na mammanna musu duka abin da zan manna. Yanzu abin da zan yi shine zan bi su ɗaiɗai da ɗaiɗai in sa musu lining ɗin ƙasa. Sannan bayan na gama sa lining ɗin ƙasan na duka guda 12n, sai in zo in jajjona su, in hahhaɗa su kenan. So kamar yadda kuke kallo, yanzu na riga na fara ɗinkawa, na sa shi a jikin keke, ina ɗinke ƙasan kenan. To bayan na ɗinke ƙasan, zan ɗan yayyanka shi kaɗan haka saboda shape ɗin ya fita da kyau. Sannan sai in zo in take kamar yadda muka saba take flea idan mun sa lining ɗin shi. To zan take ta gefen lining ɗin kenan. To wannan kenan, na riga na gama da shi kamar yadda kuke kallo haka. To gaba ɗaya guda 12n sai mun yi musu haka duka. Yawwa. Kawai abin da ya rage ma wannan sai an je an yi iron ɗin shi, an goge shi, sai a zo a haɗa sauran. To amma kamun mu je mu iron, tunda dai duka iri ɗaya ne, ba za mu zauna mu ce sai mun yi guda 12n duka a gabanku ba. Kun riga kun ga yadda aka yi guda ɗaya. To za mu dai mu ƙara yin wasu kafin sannan sai mu je mu goge, sai kuma mu zo mu hahhaɗa su kenan.
Bayan kun tattake kenan, kun bi inda ya zazzoɓa kun yayyanke, to kawai abin da za ku fara yi, sai ku fara ɗauko guda ɗaya, ku ƙara ɗauko ɗaya, ku ci gaba da jajjona su a gefen juna kamar haka kenan, kamar yadda za ku ga zan yi haka. To za mu jona shi a haka ne saboda haka ne zai ba da wannan shape ɗin da muke buƙata. Idan ya so daga baya inda ɗinkin nan ya fito, za mu je mu mai weaving ne, za mu kai shi wurin weaving, a yi weaving ɗin gurin. To kamar yadda kuke gani, na haɗa guda ɗaya kenan haka. To kawai sai ka buɗe, sai ka ƙara ɗauko wani guda ɗaya, sai shi ma ka sa. To kun riga dai kun fahimci yadda abin yake. To haka za mu yi ta yi har sai mun gama haɗa guda 12n nan. So da ka gama haɗa guda 12n nan, ka gama haɗa saman rigan half cut ɗin, to kawai sai dai ka zo ka jona shi kawai. Yawwa, to daga wannan za mu tsaya. Kun riga kun gane yadda ake haka, za ku ci gaba da jonawa har sai kun jona guda 12. Wannan guda shida ne kawai muka jona. So idan an gama an sa a jikin flare ɗin, shine zai tashi haka ya ba da wannan shape ɗin. So wannan ma bai tashiwa sosai saboda ba mu sa wannan su mai ƙarfi ba, gumstay mai ƙarfi. To kamar yadda kuke ganin wannan hoton, bayan kun kammala rigan kun jona, shine wannan irin flare ɗin da za ku samu. So wannan shine ƙarshen yadda ake wannan rigan, sai kuma wani lokaci kenan mun ƙara.